Kafin mu shiga tafsiri, za mu yi magana akan tambayar da ake yawan aiko mana ita, wadda ta shafi azumin gobe. An san gobe zai kama 9 ga watan Zulhijja, ta ce kuma ranar tsayuwar Arfa, rana ce da take da falala sosai da gaske, wanda har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar da cikin Sahih Muslim, hadithin Abu Qatadah al-Ansari, an tambaye Annabi sallallahu alaihi wa sallam game da azumin Arfa, yake cewa: "Ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu wallati ba'dahu." Ina sa tsammani Allah subhanahu wata'ala ya kankare, wato azumin ranar Arfa ya kankare laifuffukan shekarar da ta gabata da wacce za ta zo. Wadda ba karamar falala ba ce ta azumtar ranar, wato yinin Arfa, ga wanda ba mahajjaci ba. Mahajjaci baya azumi ranar Arfa kamar yadda sunna ta nuna, amma wanda bai samu zuwa aikin hajji ba, to wannan sunna ce ya yi azumi ranar Arfa domin ya samu wannan wato gwaggwaɓar lada. To sai kuma ya kasance wannan ranar ta Arfa a wannan shekarar sai ta faɗo ranar Asabar. To akwai hadisi da Abu Dawud ya ruwaito da Tirmizi da Imamu Ahmad, Tirmizi, An-Nasa'i a cikin Sunan Kubra, Imamu Ahmad a cikin Al-Musnad, Ibn Hibban, Ibn Khuzaima, Tahawi, malamai da yawa sun ruwaito hadisi daga Abdullahi ibn Busur, daga 'yar uwarsa As-Samma bint Busur, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa: "La tasumu yawm as-sabti illa fi mafturida alaikum." Kada ku yi azumi ranar Asabar sai na abin da aka farlanta muku. Ce: "Fa in lam yajid ahadukum illa liha'a shajaratin aw illa liha'a inabatin aw 'uda shajaratin falyamdughu." Wanda ya ɗauki azumi ranar Asabar ya zanto bai samu wani abin da zai karya azumin nan ba sai wato wani itaciya, guntun itaciya, ko wani abu abin nan, ko ɓawon wani inabi, to ya tauna wannan domin ya karya azumin. To wani hadisi an samu saɓani sosai akan isnadinsa, akwai saɓani mai tsanani game da isnadinsa, amma dai mafi ingancin isnadin da aka rawaito wani hadisin da shi shine hanyar Alwalid ibn Muslim daga Thawr ibn Yazid, daga Khalid ibn Ma'dan, daga Abdullahi ibn Busur as-Sulami, daga ‘yar uwarsa As-Samma bint Busur. Wannan shine asahhu tilka turuq, hanyoyin da aka rawaito hadisin da shi, wannan ita ce mafi inganci. Hadisin abin da yake ya kunsa shine hana yin azumi a ranar Asabar idan ba na farilla ba. Duk wani azumi to ba za a yi shi ba a ranar Asabar sai wanda yake na farilla. Wannan shine abin da hadisin yake nuna. Har ma hadisin ya nuna cewa idan mutum ma ya ɗauki azumi ranar Asabar, daga baya ya ji hanin, to ya yi sanya da ya karya azumin, ko da ta hanyar ya tauna wani ɓawon inabi ne ko ya tauna wani itace domin azumin da ya kare, to ya yi. Wanda yake nuna ƙarfafa wannan hanin. Farilla ita kaɗai ce abin da shi wani hadisin ya togace, illa fi mafturi da alaikum. To wannan ta sa aka samu saɓani na farko dai dangane da ingancin hadisin, hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Da yawa daga cikin malamai magabata sun raunana hadisin, da yawa daga cikinsu sun raunana hadisin. Daga cikin waɗanda suka raunana hadisin akwai al-Imam az-Zuhri, Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, ɗaya daga cikin limaman hadisi, limaman tabi'ai, shehin Imam Malik ne, rahimahullahu ta'ala. Abu Dawud ya ruwaito, hakanan Al-Baihaqi, afwan, Al-Hakim ya ruwaito, Al-Baihaqi ya ruwaito ta hanyarsa daga Az-Zuhri. An tambaye shi game da wannan hadisin, sai yake cewa: "Hadha hadithun himsiyyun."
Wannan hadisi ne na mutanen Hims. Hims gari ne a cikin ƙasar Sham. Wato kamar yana so ya ce wani hadisin ba sanannen hadisi ba ne da malamai suke aiki da shi, hadisi ne da ba a ji shi ba sai a gurin mutanen Sham, su kaɗai suka san wani hadisin, domin za ka ga isnadinsa Alwalid ibn Muslim daga Thawr ibn Yazid daga Khalid ibn Ma'dan, sana daga Abdullahi ibn Busr. Sauraka isnadin ya fito daga mutanen Sham ne. Al-Imam Tahawi a cikin Sharh Mushkil al-Athar yake cewa Az-Zuhri yana inkarin wannan isnadin, wannan magana tashi tana nuna yana inkarin hadisin ne, kamar bai yarda da shi wannan hadisin ba. Haka nan al-Imam al-Auza'i, ɗaya daga cikin manyan malamai na ƙarni na biyu, ɗaya daga cikin malaman Sham, wato ɗaya daga cikin malaman da hadisin ya fito daga ɓangarensu. Shi wannan malami yana cewa ma ziltu lahu katiman hatta ra'aytuhu intashar. Na daɗe ina ɓoye hadisin nan har sai da na ga yanzu gashi ya yaɗu. Ba zai ɓoye hadisin da ya tabbatar da cewa hadisi ne tabbatacce a wurinsa, ingantacce ba, wanda yake ganin mutane ya kamata su ji su yi aiki da shi. Ɓoye shi ɗin yana nuna cewa shi kansa bai gamsu da isnadin hadisin ba. Saboda haka yake cewa na daɗe ina ɓoyewa har sai da na gan shi yanzu ya yaɗu. Abu Dawud ya kawo wannan magana a cikin Sunan, sannan ya kawo maganar Imamu Malik, Imam Malik ibn Anas, dangane da wannan hadisi yake cewa hadha hadithun kadhib, wannan hadisin kuskure ne. Kalmar kadhib a gurin mutanen Hijaz, wajen mutanen Makka da Madina, sukan yi amfani da ita akan suna nufin kuskure, su kadhaba aduwullah. Saboda haka Imam Malik yana ga wannan hadisi kuskure ne. Wasu kuma da kamar Abdulhaq al-Ishbili a cikin littafinsa Al-Ahkam al-Wusta yana ganin cewa Imam Malik yana nufin wannan hadisi an same shi daga Thawr ibn Yazid. Thawr ibn Yazid yana daga cikin malaman da aka tuhume su da bid'atul qadar. To kuma kun san magabata suna tsanantawa, musamman Imam Malik yana tsanantawa game da sha'anin biɗa. To ya zama a cikin isnadinsa akwai wani mutum da shi Imam Malik yake ganin yana da wani abu na biɗa. To wasu suka ce kamar shi Ishbili yana ganin kamar dan wannan ne Imam Malik ya ce hadha hadithun kadhib. Almuhim dai Imam Malik ya rauna da shi wannan hadisi. Hakanan Yahya ibn Sa'id al-Qattan. Yahya ibn Sa'id al-Qattan malamin Imam Ahmad ne, malamin Imam Ahmad ne, ya rasu shekarar hijira 198. Ya kasance kamar yadda Imam Ahmad yake cewa yana wato kaffa kaffa da wannan hadisin, cewa kana Yahya ibn Sa'id yattaqi, to yana kaffa kaffa da shi. Wannan magana tana nuna cewa bai gamsu da ingancin shi hadisin ba. Haka nan cikin waɗanda suka raunana shi akwai shi kansa Imam Ahmad ya raunana hadisin. Hakanan Abu Dawud. Abu Dawud shi kalmasa kamar tana nuna cewa ya yadda da ingancin hadisin, amma yana ga mansukh ne, dan cewa hadha hadithun mansukh. Amma kuma shi ya nakalto da yawa daga cikin maganganun malaman da muka ambata wanda suke raunana hadisi, amma shi a cikin maganarsa sai ce hadisi ne shafaffe, wato kamar a ce koda ya inganta ma, to ma'anarsa wannan abin da ya kunsa an shafe ta, saboda hadisai ingantattu wanda suka fi shi inganci, wanda babu jayayya a kansu, sun zo da wasu ma'anoni da suka shaɓa wannan ma'anar shi wannan hadisi. Imamun Nasa'i shi ma ya fitar da shi a cikin As-Sunan al-Kubra, littafin sa As-Sunan al-Kubra, ya kawo hanyoyin hadisin daban-daban daban-daban, ƙarshe ya ce hadhihi ahadith muttariba, ce waɗannan hadisan sun saɓanin da ba zai yiwu ka iya ɗaukan wani ka bar wani ba, wato saɓanin ya yi yawa ta yadda babu wani tarjihi, ya hukunta wa hadisin da cewa hadisi ne muttarib. Daga cikin waɗanda suka raunana hadisin akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, hakanan almajirinsa Ibn al-Qayyim. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Iqtida'us Sirat al-Mustaqim ya yi doguwar magana akan wannan mas'alar. Hakanan almajirinsa Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Tahdhibus Sunan Da kuma littafin Zadul Ma'ad, duk sun yi maganganu akan wannan abin. To suna da cikin wanda suka raunana hadisin, ce wannan hadisi imma ya zama wato hadisi ne wanda yake ghairu mahfuz aw yakuna shadhan. Wannan ita ce maganar da Ibn Taymiyyah yake faɗa. Ta ɓangare kuma guda akwai waɗanda su kuma sun gamsu da ingancin hadisin ta fuskar salsalarsa, ta fuskar isnadinsa, sun gamsu cewa hadisi ne ingantacce. Daga cikin waɗanda suka inganta hadisin akwai al-Imam Tirmidhi. Akwai al-Imam Tirmidhi yana cewa hadha hadithun hasan, hadisi ne tabbatacce. Illa iyaka shi akwai yadda ya fahimci hadisin. Wato za mu yi magana akan kuma wanda suka inganta hadisin su kansu akwai fahimtar da suka yi masa, ba wai fahimtar ɗaya ce suka yi masa ba, ta cewa ba za a yi azumi ranar Asabar ba gaba ɗaya. So ya ce hadisi ne hasan, wato ya tabbatar da shi. Cikin waɗanda suka tabbatar da hadisin akwai waɗanda suka fitar da hadisin a cikin littattafansu da suka sharɗanta wa inganci, kamar Ibn Khuzaima ya inganta hadisin, ya fitar da shi a cikin sahih ɗinsa. Ibn Hibban shi ma ya fitar da hadisin a cikin sahih ɗinsa. Ibn Sakan, Abu Ali ibn Sakan, shi ma yana da littafinsa wanda ake cewa Sahih Ibn Sakan, shi ma ya fitar da hadisin a ciki, ya inganta shi. Hakanan al-Imam Nawawi shi ma ya inganta hadisin, ya yi raddi ga waɗanda suke raunana hadisin a cikin littafinsa al-Majmu', shahararren littafinsa. Hakanan Ibn al-Mulaqqin, malamin al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, a cikin littafinsa al-Badr al-Munir shi ma ya tabbatar da hadisin. Hakanan al-Hafiz al-Iraqi Abu al-Fadl, malamin Ibn Hajar, shi ma ya tabbatar da hadisin, har zuwa kan Sheikh Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala, shi ma ya tabbatar da hadisin a cikin littafansa daban-daban, kamar littafinsa Tamamul Minna, littafinsa Irwa'ul Ghalil, littafinsa Silsilatul Ahadith Sahiha. Duk a ciki ya magana akan hadisin kuma ya tabbatar da shi. Don haka za mu ga cewa hadisi ne da jimawa malamai suka yi ta tattaunawa a kansa. Saboda haka ba wani bakon abu ba ne, ba wani sabon abu ba ne. To yadda suka yi tattauna akan tabbatarsa ko rashin tabbatarsa, haka nan suka yi tattauna akan ma'anarsa. Waɗanda suka ce hadisin bai inganta ba, su wannan kaga fahimtar ra'ayinsu game da azumin ranar Asabar a fili yake, ba sai an gaya maka meye mai ra'ayinsu ba. Ma'ana su suna ga za tunda sun ce bai inganta ba, kaga za a iya azumtar ranar Asabar fardan wa naflan, farilla ce ko nafila ce, sawa'un mufradan aw ghayra mufrad, an hada shi da wata ko ba a hada shi da wata ba. Tunda asali mas'alar daman hana azumtar da aka yi da wannan hadisin ne. To in suka ce bai inganta ba, kaga ba abin da zai hana kuma ai azumi ranar Asabar a gurin su. To kaga idan ka koma baya sai ka ga jerin gwanan malaman da muka ambata da suka ce hadisin bai inganta ba, kaga su a wajen su kenan azumtar ranar Asabar don nufin yin nafila ba wani matsala, sawa'un ka haɗa ta da wata rana ko baka haɗa ta da wata rana ba. Wannan shine ra'ayin farko. Ra'ayi na biyu, waɗanda suke ganin hadisin ya tabbata, amma abin da yake nufi shine yana nufin wanda zai keɓance Asabar ya yi azumi a cikinta domin girmama ta, saboda rana ce da Yahudawa suke girmamawa, ya dace wanda yake musulmi ya saba musu. Imamu Tirmidhi bayan ya kawo hadisin ya kuma ce hadha hadithun hasan, sai yake cewa wa ma'ana karahatihi fi hadha an yakhussa ar-rajulu yawm as-sabt bi siyam li'anna al-yahuda tu'azzimu yawm as-sabt. Yake cewa ma'anar hani ko ma'anar karhancin yin azumi ranar Asabar shine mutum ya keɓance Asabar da azumi saboda Yahudawa suna girmama Asabar. So saboda haka kaga a gurin Imamu Tirmidhi yana nufin hadisin yana nufin mutumin da zai keɓance Asabar don tana Asabar ya yi azumi a cikinta, wannan ya kwaikwayi Yahuda da suke girmama Asabar. An sani cewa Asabar Yahuda suna barin aiki a cikinta, saboda ita ce abin da suka zaɓa lokacin da aka ba su zaɓi, su zaɓi ranar da za su huta, sai suka zaɓi Asabar, suka zaɓi Asabar. To haka ba sa yin wani abu a cikinta. To azumi yana kama da barin aiki, tunda a azumi za ka bar ci, za ka bar sha, wani aikin ma da mutum yake yi saboda azumi zai tsiri barinsa. To kaga anan sai su haɗe da Yahudawa.
To shi yasa sai aka hana